Kamar irin Dangote misali, ɗan canji ne an ka bashi. Matsiyaci ne compared to Allah Tabaraka wa Ta'ala. Haka yake ko ba haka yake ba? To don haka shi yasa tun da ya san matsiyaci ne, abin da an gare shi baya da yawa. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allah baqin. Duk abin da a wurin ku zai ƙare, amma abin da a wurin Allah mai wanzuwa ne, bai ƙarewa jama'a. Arzikin Allah babu wanda ya isa ya kai ƙarshe nai. Amma na ɗan adam kam, yanzu ba an ce Dangote Afirka shi ya fi kowa kuɗi ba? To ya taho, in dai da gaske yana da kuɗi, ya taho. Ina ne garin su, ba Kano ba? To don Allah, ni na ce bai da kuɗi. In ko yana da kuɗi, ya taho, ba cikin ƙauyukan Kano ba, cikin garin Kano ɗaya nan, ƙwaryar garin Kano. Don Allah ya hasala, ya ce tun da shi mashahurin mai kuɗi ne duk Afirka ba wanda, don haka bai yadda a yi talaka cikin garin Kano ba, duk talaka da a Kano ya wadata su. Yana iyawa? Cikin Kano, banda Ringim, banda Dawakin Tofa, banda local government, ni nan cikin ƙwaryar garin Kano ɗaya kada a yi talaka, don kada a zo garin su ya yi abin kunya, a ce ga talaka nan garin su Dangote. Yana iya wadata talakawan cikin garin Kano? To ashe ina arzikin yake? Duk abin da ya tsaya gare ka kai ɗaya, ga ƴan uwanka nan ba su samu ba, to ina wadata take gare ka? Ai kyawun wadata kan da kai da ƴan uwanka na jini, da ƴan uwanka na addini, da makwabta, da abokan arziki, ya zan in dai wadata ce duk ta kai gare su, alherin nan da aka gare ka ya kai gare su. Amma in kumai ne ake yi, kai ɗaya ka ci da kai sai matan ka, to ina arziki yake? Amma kalle ka san Allah mawadaci ne, duk wanda a duniya wanda adda arziki da cikin arzikin Allah ne. Kuma wannan arzikin da ya zubo duniya ga mutanen duniya bai rage shi da komi ba, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi sahihi, hadisin qudusi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ibadi, law anna awwalakum
Bello Yabo ka san yana da bambanci da sauran malamai. Duk malamin da ka ji yana magana ga gwamnati, rajaman bilgaibi ne kawai yake yi. Rajaman bilgaibi, jifa cikin duhu. Doka ko guda bai sani ba ta gwamnati. Amma yanzu ni ko head of civil service na Najeriya ban cire ma hula game da dokokin aikin gwamnati. Bello Yabo tsohon ma'aikacin gwamnati ne. Yadda kun ka san ina karatun Qur'ani, haka nake karatun dokokin Najeriya da dokokin aiki. Ina fatar kun fahimta. To shi a bambancin Bello Yabo da sauran malamai. Ba wanda za a zo, akwai lokacin da an ka kira ni da gwamna da commission, ba wanga ba, ba zamanin wanga ba, wani lokaci ne. Sai an ka kira ni zamanin wani gwamna, da gwamna da commissioner of police da director na SSS na jihar Sokoto, sannan da sakataren gwamnatin jihar Sokoto, su huɗu, ni ɗai. Sai an kulle office, sai da mun kai awa guda da wani abu, sun haka radde ni. Ka ce kaza, in ce i, to ba haka na an kai ba, in ce ya an kai, su in ce a'a, ko alama wanda na faɗi haka na an kai, sai in kawo musu dalili. Sai a ƙetare. To haka sai da mun kai awa guda. Don san da cewa Bello Yabo ba jahili ba ne. Ina fatar kun fahimta. Tsohon ma'aikacin gwamnati ne wannan. Kuma ni da ni tashi aiki, aiki mai haɗari ne, don aikin kuɗi ne. Finance department ita ce central nervous system na kowace ma'aikata. Don ku da ko ina sai komi na sirrin kowa yana da finance department. To kun gani, don haka ba anakallahu ne ba kawai. Anakallahu ne kuma ɗan boko. Kuma ba ɗan boko ɗaya ba, boko ɗaya ne ba, kuma na yi aikin gwamnatin. Sai ni shekara 35 cikin aikin gwamnati sannan na yi ritaya. Yau na yi ritaya, kuma na yi ritaya ilal abadi.